Wannan ita ce ‘'yar ƙaramar ƙasa amma sai tarin arziki, don ita ce ƙasar da ake wa take da richest country in the world. Wannan ƙasar ba wata ƙasa bace ba face Luxembourg. Ita dai Luxembourg tana cikin nahiyar a Europe ne, kuma tana ɗaya daga cikin 'yan ƙananun ƙasashe a nahiyar Europe kuma a duniya baki ɗaya. So amma abin da zai baka mamaki, ƙasar nan gaba ɗaya population ɗinta bai kai a irin 700,000 ba ma haka, dan ba su fi irin 600,000 da kusan 80 ba. So amma abin da zai baka mamaki, kusan rabin mutanen ƙasar nan, dan kusan a 47%, kusan 47% na 'yan ƙasar dukkaninsu baƙi ne. Sannan kuma bugu da ƙari, babban abin da zai daɗa baka mamaki, su ma suna karɓar a 'yan gudun hijira wannan ƙasar, sai dai amma ba sa karɓa kamar yadda irin sauran ƙasashen irin su Italy, Spain da dai sauransu suke karɓa. So ita wannan ƙasar mafi yawan a mutanen cikin ta ma baƙi ne. Sannan kuma mafi yawa suna zuwa ne idan suka yi aiki a ƙasar sai su koma ƙasashen su je su kwana, gari in ya waye sai su daɗa su dawo. Mafi yawan waɗanda suke shiga 'yan ƙasar zaka ga kamar irin 'yan Germany ne, Belgium, a Portugal, Faransa da dai sauransu. So suna zuwa su yi aiki a can, idan suka tashi daga aiki sai su koma ƙasashen su je su kwana, washe gari su daɗa dawowa. Menene dalilin abin da yasa suke yin haka? Dalilin abin da yasa, salary ɗinsu yana da kyau, kuma ƙasar a free education ake yi, karatu kyauta ne, duk wani abu na more rayuwa dai da ka sani kyauta ne, kama irin hawa train, bus, transport da dai sauransu duk kyauta ne. Sannan kuma ƙasar ba ta da yawan tax. 'Yan ƙasar ba sa fama da yanayin kamar irin yawan haraji haka. So shi yasa in dai kana aiki a ƙasar, so zaka ga a albashin da kake samu na ƙasar gaskiya kana jin daɗin sa. So shi yasa da yawa daga cikin 'yan ƙasashen Europe ma in sun tashi suke tafiya can Luxembourg suke yin aiki. Sannan mafi yawa daga cikin irin 'yan Afirka masu shigowa, dalilin abin da yasa ƙasar take ba su tsoro, suna yi mata kallon kamar 'yan ƙaramar ƙasa ce, kamar ba za a samu alheri ba, ko kuma a irin tax zai dame su, irin biyan haraji zai dame su. Sai dai a zahirin gaskiya abun ba haka yake ba, sai dai ga wanda bai sani ba. So ko kai idan ka samu takarda ta wata ƙasar, zaka iya kana tafiya can ƙasar kana yin aiki, kuma ka dinga dawowa ƙasar da kake kana kwana, idan resident naka misali ba shi da nisa da kan iyakar a ƙasar, ba shi da nisa da kan iyakan ƙasar, ko kuma normal zaka iya ka kama haya a cikin ƙasar ka ci gaba da rayuwa.